الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: سيدنا أبو الدرداء الصحابي الجليل شيء لا تكون عالما hatta takunu muta'alliman. Ba za ka taba zamowa malami ba sai ka yi karatu. To wannan maganan ko wajen kafiri ya taho ba za ka karɓa ba, sai an nemi sanadi mai ingantaccen sanadi. Akwai abubuwan da ake nema cikin sanadi. Yasa tun da muka ɗauko za ku ga littafan ku duka da ke hannunku, wannan hadisin da'ifi ne, wannan hadisin duk mun karanta su, duk mun ga su, kuma duk suna ciki an magance su a nan. Mamaki ne ma ba ku taba cewa ai da'afahu al-Albani wa hasanahu Albani ba. Kun yi ƙarfin hali, duk ana magance su. Wata rana za mu yi bayani insha Allah. Eh, akwai maganganun da ba sai an ne da ta ce innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu sheme wa ya ce shi Allah, sai Allah ya gaskata wa kazalika yaf'aluna. Lokacin ba musulma bace ba. Ma'ana gaskiya duk inda ta fito sunanta gaskiya. Mutum ba zai samu ilimi wasu ya yi karatu. Wannan sai mutumin kirki zai faɗi wannan magana a karɓa? Eh? Ko me? Wala takunu bil ilmi aliman hatta takuna bihi amilan. Ba za ka samu ilimi ba sai ka yi karatu. In ka samu ilimi ba za ka zama malami ba sai ka yi aiki da ilimin. Wakafa bika isman an la tazala mukhasiman. Ya ishe ka laifi mai yawa ka zama baka gushe ba kana jayayya. Wakafa bika isman alla tazala mumariyan. Laifinka yayi yawa, zaka zama kai karatu kana jayayya da mutane. Wakafa bika kaziban alla tazala muhaddithan fi ghairi zatillah. Ka isa babban makaryaci ya zama na kana karanta da mutane hadisi ba don Allah ba. Wakafa bika kaziban Allah tazala muhaddithan fi ghairi zatillah. Ya jikinku ya yi la'asar ne? Ya yi la'asar sai ma ya kai magarba ku. To haka al'amari haka al'amari yake. Gaskiya sunanta gaskiya. Da kafin ka shiga makaranta ka yi karatu akwai ta'alimul muta'allim tariqut ta'allum, sai a zo a koya ma ladabi. Wani malami yana zaune sai aga ya tashi, yana zaune sai ashe dan malamin sa ne yake gani yana kai kawo yana wuce. Duk sa'an da yaro ke wasa yana kai kawo, malam da ya gani dan malamin shi tashi girmama shi, shi tashi girmama shi. Yana cikin ta'alimin muta'allim. To sai aka yi karatu a haka. Akwai abubuwa da yawa ciki da ba daidai ba ne ba. To sai ka yi ta'alimul muta'allim, ka zo kawaidi, ka zo lahallari, lahallari da natsuwa. Duk wanda ya karanta lahallari shekaru 50 60 baya, wallahi a cikin nutsuwa yake karanta lahallari. Kuma duk wanda ya karanta lahallari ya zama malami ƙauyensu da unguwansu, abin da ya fada baya tashi. In ya kulla ya kullun, ya warware abu ya warware. Shi ne liman, shi ne mai fadar komai, ba abin da ya karanta shi lahallari. Don ya ce an ce mishi wala ta juzu lahu suhbatu fasiqin wala mujalasatuhu bi ghairi darura. To baya wasa da wannan har abada, har abada baya wasa da wannan. An fahimta? To yanzu shi aka zama karatun to shikenan dai. Da faɗa me ma zafi. قال أخبرنا الحسن بن عرفة قال حدثنا المبارك ابن سعيد عن أخيه سفيان الثوري عن عمران المنقري قال قلت للحسن، الحسن البصري كنا يوما في شيء قاله الحسن البصري فدوت أبو شيء نشي مشي يا أبا سعيد ليس هكذا يقول الفقهاء. يا كي أبو سعيد با haka malaman fikihi suke faɗa ba, ba haka malaman fikihi suke faɗa ba. Fa qala wai haka, ya ce miskin da kai tonka, wa ra'aita anta faqihan qaddu, da dai ka taba ganin malamin fikihu?
Da dai ka taba ganin malamin fikihu? Innama adatu hasr, innama alfaqihu الزاهد في الدنيا الراغب في الآخرة البصير بأمر دينه المداوم على عبادة ربه. Yanzu wannan wanda ya faɗi wannan maganar sai an ce ina sanadin shi, sai an ce ingantacce ne ko ba ingantacce ba ne ba. Kulluha qadaya musallama. Akwai al'amuran da ake ce da su al-musallamat, wannan ba sa karɓan jidali. Innamal faqihu az-zahid fi dunya, ai wanda yake faqih shine mai gudun duniya. Ar-raghib fil akhirah, wanda ke neman lahira. Al-basiru bi amri dinihi, wanda ke da basira a cikin al'amarin addinin shi. Al-mudawimu ala ibadati rabbih, wanda yake ba shi da aiki sai bautan Allah. In kasuwanci ma zai yi akwai bautan Allah a ciki, noma zai yi akwai bautan Allah a ciki, saboda niyya da aiki komai zai musulmi duk abin da kake zai zama maka bautan Allah, ibada. An fahimta? To sai ce alfaqihu, alfiqhu kenan. Matakan al'amarin dan adam shine yana farawa ne at-ta'aqqulu, ka hankalci abu, at-ta'ammulu, ka lura da shi, at-tafakkur, kai tunani, sannan at-tadabbur. At-tadabbur shine ka binciki abu gaba da baya, at-tadabbur baya, ka binciki abin gaba da bayan shi, ciki da bai, ka gama da shi. To sa'an nan sai ka zama at-tafaqquh, sai ka zama faqih a ciki, ko noma ne, ko aikin menene, ko sana'ar mecece, ko menene, in aka yi mishi wannan to ya zama ka zama faqihun kenan a cikin wannan al'amari. An fahimta? Sai ka hankalci abu, sa'an nan ka yi lura, bayan wannan ka yi tunani ga abin da shi, abin nan abin ya yake ne, me zai je ya dawo. At-tadabbur, ka binciki abin gaba da baya, ciki da bai, sai ka gama wa'annan duk, to anta faqihun fi hadha al-amr. Duk kowa ya zo sai dai ya koya a wajen ka, sai dai ka koya masa, tunda ka gama duk. An Mis'arin an Sa'ad bin Ibrahima wa qila lahu, aka tambaye shi, man afqahu ahli al-Madina, duk mutanen Madina wane ne wanda yafi kowa fiki a cikin su? Qala atqahum li rabbih. Ha? Hal hadhihi qadiyya tahtaju ila niqash? Hadhihi alqadiyya hal tahtaju ila niqash? Wane ne wanda yafi kowa sanin fikihu? Sai ce wanda yafi tsoron Allah. Ba haka ba ne ba? قال أخبرنا الحسن قال حدثنا الحسين ابن علي عن ليث بن أبي سليم عن مجاهد قال إنما الفقيه من يخاف الله. قال أخبرنا الحسن بن عرفة قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم عن ليث عن يحيى بن عباد قال قال علي الفقيه حق الفقيه الذي لا يقنط الناس من رحمة الله. Wanda ya san fakihi shine wanda allazi la yuqannitu nasa min rahmatillahi, wanda baya yanke wa mutane abin da daga jin kan Allah madaukakin sarki, baya bar su shiga tsoro, ai wannan azaban, wai annan laifin ba za a yafe ma ba, ba za kaza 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 ba, a'a, in dai ka dawo sai a nuna ma ga yanda za ka yi. Wala yu'minuhum min azabillahi, ba zai la ya'manu makrallahi illa alqaumul, ba zai sa kuma su shiga cikin amana da azaban Allah su yi abin da suka ga dama ba. Wala yurakhisu lahum fi ma'asillah, ba zai musu sassauci ba a cikin sabon Allah. Sai sa duk wanda yake son a bi shi sai ya duba wani sabon Allah mutane ke so sai ya halatta musu. Menene ba sa so? Haka ne? Haka ne? Kai baka sani ba? Baka sani ba? Sai yau? A'a. Wanda suke bauta ma wuta, wanda suke bauta ma wata da taurari, masu bauta masa, masu bauta ma meye da meye da meye, ina ma nan bauta? Mece ce bauta? Mece ce ibada? A'a. Mece ce ibada?
Mai bautan ya bautatawa wanda yake bautatawa ba shine ibada ba. To wanda ake bautatawa din ainihin ibadan wanda ake bautatawa shi zai ce ga yadda za a yi min, in wanda ya min zan bashi kaza, wanda bai min ba zai mishi azaba kaza. Saniya ta taba fadar haka? Wata ya faɗi haka? Rana ta faɗi haka? To amma da yake ibada ce, addini ne da baya haramta ma duk abin da kake so. To shi ga manyan mutane masu PhD, profesoshi a kasan India, Pakistan, duk ƙasashe suna bautata ma saniya. Suna duk ba abin da ba sa bauta mishi. Saboda wannan ibada ce mai daɗi, addini ne mai daɗi, baya haramta ma duk abin da kake so. Shi yasa suke malaman jami'a ne, university, masu PhD, masu professors. Suna bauta, ana bauta ba rana. Abin da ake ce ma ibada, bauta, shine kai mai bautan ka bautatawa wanda kake bautatawa akan yadda ya tsara ma, don zai ce ma ga abin da za ka yi, ga abin da ba za ka yi ba, ga abin da za ka yi, ga abin da ba za ka yi ba. In ka yi min kaza zan baka, zai maka kaza, in ba ka yi ba zai ma azaba. Duk baki ɗaya ba wani wanda mahalukin da ake bautatawa ya tsara wannan abin. Kai ne abu yake baka shawa kana so, kaga wannan addinin, wannan addini ya sauwake maka nauyi da wahala, sai ka je ka bi kana ta yi. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wayanda suka yi ridda ya kai da aka zo waye ce ya sauke musu zakka? Ba ce Musailamatul Kazzab, to ai kwaga ku zo mu tafi, ba zakka ba na sauke muku, babu shi ta kaza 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 kaza. Ba shi kenan ba. Me suke so? Buƙatar mata suke yi, ai ku zo ku yi mutu'a, ai daga mutu'a sai a je har mutuwa, daga mutu'a sai an je har mutuwa. Wala yurakhis lahum fi ma'asi Allah innahu la khaira fi ibadati la ilma fiha. Babu wani alkhairi cikin ibadar da ba a yi ta kan ilimi ba. Saboda me? Don Allah cewa fa'alam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir. Haka Imam al-Bukhari da shi ya buɗe babu al-ilmi, bab al-ilmu qabla al-amal. Saboda in zaka bautatawa Allah da jahilci, barnan da zaka yi makanka yafi gyara da zaka yi mata. Wala khaira fi ilmin la fahama fihi. Babu wani alkhairi a cikin ilimin da ba fahimta a ciki. Wala khaira fi qira'atin la tadabbura fiha. Babu wani alkhairi a cikin karatun da zaka yi babu tadabburi. At-tadabbur shine ka bi abu gaba ciki da bai, gaba da baya, ka gama mishi bincike kenan. Wayannan duk abubuwa ne da ba su buƙatar sanadi, ko kafiri ya fada zaka ce kai haka abin yake. An fahimta? قال أخبرنا أبو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد عن يزيد بن حازم قال حدثني عمي جرير ابن زيد أنه سمع تبيعا أو تبيعا يحدث عن كعب قال إني لأجد نأت قوم يتعلمون لغير العمل. Yace na san wa'yansu mutane da suke koyon ilimi ba don su yi aiki da shi ba. Wa yatafaqqahuna li ghairi al-ibada, suna neman fikihu ba domin su yi ibada ba. Wa yatlubuna dunya bi amal al-akhirah, suna neman duniya da aikin da ake ɗauka a nemi lahira. Wa yalbasuna juludad da'an, sai su yi ta sa mana riguna waɗanda ke nuna cewa su sufaye ne. Wa qulubuhum amarru min as-sabr, za su yi wa'annan duka amma zukatansu ya fi wajen Bahaushe menene fi daci, shuwaka ko maɗaci ko me ko mur maɗaci, zukatansu ya fi maɗaci ɗaci. Fabi yaghtaruna, da ni suke yaudaruwa, suna ganin ba zai musu komai ba. Au iya ya yukhadi'una, ko ni suke yaudara. Fa halaftu bi Allah, shi ya rantse da zatinsa, la utihanna lahum fitnatan tatruku al-halima fiha hayranan. Wallahi zan shirya musu fitina, kowa ya rude, na tsatse ma shi ya fi cikin nutsuwa, sai ya rude. To yanzu masu maulidi sun samu Sakata sararawa ko tunda kowa jikin shi yayi la'asar ko? Ai sai mun zo suka ce bari zan sa ku buɗe ƙarshen kafin aka yi babul ibadat. Akwai magana da kowa ya karanta sai ya rude. قال أخبرنا بشر ابن الحكم قال حدثنا عبد العزيز ابن عبد الصمد العمي قال حدثنا أبو عمران الجوني عن هرم حيان أنه قال يتي إياكم والعالم الفاسق أهر وجي malami fasiki. Wannan magana da aka yi fa balaga Umar ibn al-Khattabi, sai aka ce labari ya kai Umar a ce gashi wannan ya ce a guji malami fasiki, ya kuma za a samu malami fasiki? Fakataba ilaihi wa ashfaqa minha, sai rubuta masa takarda, ya ji wannan maganan bai ji daɗin ta ba. Wa ashfaqna minha, suka ji tsoron sa ko inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu. Sai Sayyidina Umar ya rubuto mishi takarda ce mal alimul fasiq, wane ne malami fasiki? In bai kai bayani ba shi Sayyidina Umar ya san abin da zai ma. Qala fakataba ilaihi haram, sai rubuta masa Sayyidina Umar yana cewa ya amiral mu'minina wallahi ma aradtu bihi illa alkhair, wallahi alkhairi nake nufi wannan maganan da na faɗa ba barna nake nufi ba. Yanzu zai kwaci kansa, zai yi kansa beli. Yakunu imamun yatakallamu bil ilmi, mutum ne zai zama limamin masallaci ko malami mai karantarwa, yana magana, yana karantar da ilimi. Wa ya'malu bil fisq, shi kuma yana aikin fasikanci. Ai ka gani ko? Da a ce yana fasikancin ya je zaman shi yana fasikancin shi, ga da sauƙi ko? To shi yana fasikanci amma kuma yana karantar da mutane. Masu almajiransa wanda suke karantar da su suna ganin ayyukan da yake yi, sai su tsammanin menene daidai ne, sai su ɗauka suna yi. Fa yushabbihu ala nasi fa yadillu, shi ya sa musu shubha, sai su bata, sai su bata ko? To da in bai kwaci kansa ba Sayyidina Umar sai ya ladabtar da shi. قال أخبرنا سعيد بن مغيرة قال حدثنا الوليد بن مسلم عن محمد بن المطرف وعبد العزيز بن إسماعيل بن عبيد الله بن أبي المهاجر عن عبد الله بن مسعود قال، عبد الله بن مسعود يقول من أراد أن يكرم دينه فلا يدخل على السلطان. ولا يخلون بالنسوان ولا يخاصمن أصحاب الأهواء. وإن كان سنك كاري كجرم الدينك، إن كان سنك جرم الدينك فلا يدخل على السلطان. Eh, ai wannan da larabcin shi za a bar shi ko? Wala yakhluwanna bin niswan wala yukhasimanna ashab al ahwa. Kada ka yi jayayya da yan bid'a. Kada ka yi jayayya da yan bid'a. Zai zo bayyana me yasa aka faɗi haka insha Allah. Hawa darul hadis. قال أخبرنا سعيد بن عامر عن إسماعيل بن إبراهيم عن يونس قال كتب إلي ميمون بن مهران إياك والخصومة والجدال في الدين. كجوجي جايية أتشكين الدين. لا تجادلن عالما، kada kai jayayya da malami, wala jahilan, haka kuma jahili. Me yasa? Sai ce amma alimu fa innahu yahzunu anka ilmahu. Malami sai ya ɓoye maka ilimin shi tunda ka zo kana jayayya da shi. Wala yubali ma sanata, ba ruwan shi da ka je ka karata, ba zai bayyana maka ilimin shi ba, zai karantar da kai ba. Wa amma jahilu fa innahu, sai ce mai yukhashshinu ko bi sadrika wala yuti'uka. Jahili kuma zai bata ma ranka amma kuma ba zai bi ka ba, zai sa ma ɓacin amma ba zai bi ka ba. Haka yake? Eh?
Wa ya ce haka yake? Haka ne? قال أخبرنا أبو المغيرة قال حدثنا الأوزاعي عن يحيى بن أبي كثير قال قال سليمان ابن داود لابنه دع المراء فإن نفعه قليل. Karabu da jayayya, amfanin da ke ciki ɗan kaɗan ne inda akwai. Wa huwa yuhayyiju al-adawata bayna al-ikhwan, kuma yana sa kiyayya da gaba tsakanin ƴan uwa. Duk wayannan maganganu shi an samu sanadi mai shi an samu sanadin Imam al-Bukhari? Eh? قال أخبرنا يحيى بن حسان قال حدثنا عبد الله بن إدريس عن إسماعيل بن أبي حكيم قال سمعت عمر بن عبد العزيز يقول ناجي الخليفة الراشد الخامس من جعل دينه غرضا للخصومات أكثر التنقل. من جعل دينه علمه ودينه غرضا للخصومات أكثر التنقل. Duk wanda ya bar addinin shi zamo ko ilimin shi zamo na jayayya ne da mutane, to zai yawaita tanakkul, ya bar nan yau ya bar nan, kana kan wannan ra'ayi eh? A ma'ana yau kana kan wannan mas'alar, gobe shi ka koma kan wannan mas'alar, jibi sai ka koma kuma wannan mas'alar, ba za ka tabbata kan abu ɗaya ba. Eh? Ya shiga rudu kenan ko? Ay intakala min ra'ayin ila ra'ayin, arada annahu la yathbutu ala ra'yin wahidin. قال أخبرنا مروان بن محمد قال حدثنا سعيد بن عبد العزيز قال كتب عمر بن عبد العزيز إلى أهل المدينة. سيدنا عمر بن عبد العزيز شيربتا ومتان المدينة إنه من تعبد بغير علم كان ما يفسد أكثر مما يصلح. Duk wanda ya ibada ba tare da ilimi ba, barnan da yake yafi abin da yake gyarawa. Wa man adda kalamahu min amalihi qalla kalamuhu illa fi ma yanfa'uhu. Duk wanda ya ɗauki maganan da yake yana cikin ayyukansa da mala'iku za su rubuta, zai je ya gani, to sai ga ba zai surutu da yawa ba, ba komai zai iya faɗa ba, sai abin da yake dalle labudda. Amma kai baka ɗaukan maganganu ka cikin aikinka ne, to shi yasa sai ka saki bakinka ka faɗi komai abin da kake, kuma yana cikin ayyukanka da mala'iku ke rubutawa. Wa man ja'ala dinahu gharadan lil khusumati kathura tanaquluhu. Duk wanda ya maida addinin shi abin jayayya da mutane, to sai ga ba zai taba tabbata kan ra'ayi ba ko kan mas'ala ba. قال أخبرنا محمد بن يوسف عن سفيان عن جعفر بن برقان عن عمر بن عبد العزيز وسأله رجل عن شيء من الأهواء فقال عمر بن عبد العزيز ونتنبيش أبو جميدة بدعة سيتي عليك بدين الأعرابي والغلام في الكتاب والها أما سوى ذلك. To me kake faɗa game da ce kaga alaika bidinil arabi? Eh, Muhammad Bello haka ce raja'na ila dinil ajaiz badana ba'da ma qata'ana buhuran duna hunna buhuru. Yace mun shiga ciki mun faɗa mun yi mai ƙarshe muka ga ba abin da yafi sauƙi ka zo ka addini mai sauƙi shi zaka yi, wannan jayayya da komai da ba shi da amfani. Yace falamma tanabbahana zakarnahu wahdahu wa lam yabqa unsun dunahu wa huduru wa man arba haka haka ne yaje har yaje sai ce raja'na ila dinil ajaiz ba'da ma qata'na buhuran dunahunna buhuru. Muhammad Bello ya faɗa yana nan cikin abin nan ɗin shi. Haka Imam al-Ghazali shi ma ya faɗa. Alaika bi dinil arabi wal gulam. Wanne ne addinin arabi fil kuttab? Al gulam fil kuttab me kenan? Tan allo, yara masu karatun allo su sun san jayayya, sun san wani abu abin da aka fada musu shi za su je su haddace su zo. Walha amma siwa zalika, duk wani abin da ya wannan ci wannan ƙyale shi zai bata ma lokaci ne. Duk malaman da suka shiga ciki daga baya sai da suka yi nadama, su Imam al-Ghazali, Muhammad Bello, duk baki ɗaya haka kowa sai da ya zo ya abiyat. Eh. Qala Abu Muhammad Kasura tanaquluhu ay yantaqilu min ra'yin ila ra'yin. Babun fi ijtinabil ahwa, babi da ya zo na bayanin a nesaci bid'o'i da son zuciya. قال أخبرنا محمد بن كثير عن الأوزاعي قال قال عمر بن عبد العزيز، سيدنا عمر بن عبد العزيز يقول: إذا رأيت قوما ينتجون بأمر، إذا رأيت قوما ينتجون من المناجات، إن كga mutane sun kebe suna kusa tsakanin su, za a shirya rashin gaskiya ke. Idza ra'aita qauman yantujuna bi amrin duna ammatihim fahum ala ta'sis dalalatin. In kaga mutane suna aje a hada kai, aje a yi kusa kusa, aje a yi nan kaza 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 kaza, ana tsegumi, ana ka kaurace musu, za a shirya barna kenan. In alkhairi ne za a faɗa ne kowa ya ji. Yanzu wani ilimin yanzu ɓoyewa ake yi, sunna ko faɗa ake ko ina, a ɗaga murya a fitar da ko ina, duk wanda ke da magana ya yi. In ka ji an ce a ɓoye abu to akwai matsala. Umar bin Abdulaziz zai ce kaga mutane suna kusa suna ɓoye ɓoye suna ganawa, yantujuna yatanajawna, to ka guje su, za a shirya rashin gaskiya kenan, za a shirya bata kenan, ba daidai ba ne ba. In gaskiya ne sarki ya gaishe ku ana shela a fada ma kowa, ba haka ba ne ba. قال أخبرنا إبراهيم ابن إسحاق عن ابن المبارك عن الأوزاعي قال قال إبليس لأوليائه، إبليس يفدا ما masoyansa, masu goyon bayansa, mabiyansa, ‘yan kungiyansa, min ayi shay'in ta'tuna bani adama, daga ina kuke zaki zuwa ma bani adama ku batar da su? Faqalu min kulli shay'in, ko ina cikin komai muna zuwa musu. Qala fa hal ta'tunahum min qibal al-istighfar, kuna zuwa ku batar da su ta hanyar istighfari? Qalu hayhata, ba zai taba yiwuwa ba. Zaka shay'un qurina bit tauhid, ai wannan abu ne da aka hada shi da tauhidi, mutum na istighfari ba za ka samu ka batar da shi ba ko? Qala sai ce la abuthanna fihim shay'an la yastaghfiruna Allah minhu, zan yada musu abin da ba za su yi nemi istighfari ba. In mutum na sabon Allah yana tunani yana istighfari, amma in bid'a mutum yake yana gani yana addini ne, yana gani yana ibada ne, ba daman yin istighfari. Qala fa bastha fihim al ahwa, shedan sai jefa musu son zuciya, yana fada da jan ido da gaske ke da shi da matansa da 'ya'yansa da gaske suke yi. To wannan ba za a taba tuba ba akai. To kana yin abu, kana yin hanyoyin shaidan kenan. Dama fara karatun ne aka fara ta kuskure, fara addini ne aka faro shi ta kuskure. To shi yasa sai ka shekara 100 kana tafiya sai ka zo kuma ka ga a'a, ashe yanzu ma zan koma da halari. Awwalu ma yajibu alal mukallafi tasihu imani, thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi fardu aini. Ka haka bis ba haka ba ne ba. قال أخبرنا إبراهيم ابن إسحاق عن المحاربي عن الأعمش عن مجاهد قال ما أدري أي النعمتين علي أعظم. وتما كما مي بما مايكي ya ce ni ban sani ba wa'yansu ni'imomi guda biyu da Allah ya min, ban san ni'imar da tafi muhimmanci ba ma a ciki. Ni'imar da Allah ya shirye ni na zama musulmi da kuma ni'imar da Allah ya sa na kauce ba bid'a. Ma adri ayyun ni'mataini alayya a'zam, an hadani lil islam aw afani min hadhihi al ahwa. Kaga inda ake auna ake hada kauce ma bid'a da shiga musulunci. Duk malamai sun san babu wata ni'ima sama da ni'matul iman, don daga nan ne zaka samu. Sai ce da ni'iman da Allah ya shirye na zama musulmi da kuma yasa ya kautar da ni ga barin bid'a. Don ko ka zama musulmi din in akwai bid'a rusa kawa rusa kanka kake.
Dalili shine abin da malam zai zo ya kawo. Imamu Darimi ya tsara littafin shi ne akan ilimi fa. To shine sai ya ce amin. Sai ce qala akhbarana Musa ibn Khalid qala haddathana Isa ibn Yunus an al-A'mash an Muslim al-A'war an Habbat ibn Juwayn qala sami'tu Aliyan aw qala qala Ali. Yace Sayyidina Ali ya ce law anna rajulan sama ad-dahra kullahu wa qama ad-dahra kullahu thumma qutila bayna ar-rukni wal maqam. Da mutum zai azumi kullun yana azumi, kuma cikin dare kullun yana sallah, sa'an nan kuma yana tsakanin makamu Hajar al-Aswad da makamu Ibrahima ya faɗi ya mutu ko aka kashe shi. To me kuma ya saura mishi a duniya in ba ya sa me ya saura? Ai ya zama kamar dan aljanna kenan kai tsaye. To shi Sayyidina Ali ya ce la hasharahu Allah yawm al-qiyamati ma aman yara annahu kana ala hudan. Duk wata ibada da za ka yi ba fashi, in akwai wani abu a cikin zuciyarka kana ganin wane bature yana ganin cewa a daidaita maza da mata daidai ne, yana ganin ayi kaza kaza daidai ne, yana ganin ayi kaza kaza daidai ne, duk addinin da ka yi wallahi ranar lahira Allah zai tashe ka a cikin taron su ne. Ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi tsawafi kullum cikin umra da hajji ko menene, amma a cikin zuciyarka kana ganin wancan akwai wani ra'ayi da yake daidai ne. Ya ce duk ibadan da kai in ka mutu ranar lahira Allah zai tashe ka a cikinsu ne. Shi yasa suka takura shi a zo a kai mutum a je a nuna mishi ayi kaza ayi kaza ayi kaza ayi kaza. Eh, musulmi ne, kana sallah, kana da makami, kana da komai a cikin musulunci musulmai, amma a cikin zuciyarka ka gamsu da abin da turawa suka ce a daidaita maza da mata da maza ɗin nan, a daidaita kaza da kaza ɗin nan, ai ayi kaza kaza ɗin nan, ai abin da manzo Allah kaza yi ɗin nan ba daidai ba ne ba. Ka gamsu da wannan, wallahi ranar lahira cikin su Allah zai tashe ka. Da tun daga duniya kaga sai da Allah ga dama zai da kai. To ranar lahira mutum zai iya ce shi ga gani ga inda nake so, sai yanda aka yi da shi. Shi sa a kauce ma duk wani tsari ba tsaba da ba tsarin addini ba tsarin ba manzon Allah ya taho da shi ba. Abinda manzon Allah ya taho da shi shine daidai, shine daidai. Allah zai halicci bayinsa. Turawa in kuna son ku yi mulki, ku je ku halicci mutane da plastic da robobi. Kun halicci mutanen ku, ku je ku yi iko a kansu. Amma Allah halicci bayinsa, kai ka zo ka tsara musu tsarin tattalin arziki, tsarin mulki. Allah ya zura ido yana kallon kowa, kowa ya ta gara kai a ga har a gaji a kasa sanin hanya. Wa ya taba fin ƙarfin Allah? Allah ce wa in min karratin wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha qabla yawmil qiyamati aw mu'azzibuha azaban shadida. Duk wani gari eh Muhammad kai yana amfanin haddaka. Wa in min qaryatin, duk wata kasa ko wani gari, har da wancan har da wancan har wane har suwa ne, illa nahnu muhlikuha qabla yawmil qiyamati aw mu'azzibuha azaban shadida. Kana zalika fil kitabi mastura. Waye sai ja da Allah? Ba wanda ya sai ja da Allah. Amma Allah ya halicci bayinsa, kai ka zo za ka samu tsarin tattalin arziki? Kai ne ar-razzaqu? Allah shine inna Allah huwa ar-razzaq. Yanzu Allah ya halicci bayinsa ya azurta su kuma ya kasa samun musu hanyar tattalin arziki. Hankali zai ɗauki wannan? Allah ya halicci bayinsa ya azurta su ya ba su lafiya, amma ya kasa shirya musu yadda za su tafiyar da al'amura. To manzannai mai suka zo suka yi? Manzan Allah mai zo ya yi a duniya kenan? Shekara 13, shekara 10, shekara 10, shi kenan haka kawai zama yana cin tuwon shinkafa da miyan taushe? Me yayi? Ina abin da ya a fito da shi mana a bincika a gani, za a zauna lafiya ko ba za a zauna lafiya ba?
Wallahi duniyar nan ba za ta taba zama lafiya ba sai bature ya yi shiga taitayinsa, ya yarda cewa Allah ba zai halicci bayansa ni na zo na ɗauke su ina a'a, ba zai taba yiwuwa ba, har abada ba zai taba yiwuwa ba. Wa ya taba kawo tsarin tattalin arziki aka zauna lafiya? Duk ƙasashen, har ƙasashen Turai, wallahi fama suke da tattalin arziki, wahala suke, talauci suke ta yi. Yasa duk wanda zai je karanto daga kasan Turai ko a ce mishi zo ka fada kana da mulki je ka yi a yi tsarin a daidaita maza da mata, ai a yi daidaita kaza kaza kaza, ai kaza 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 da kaza. A'a, mutum kuma shi kansa a gidan shi fa in ya shiga zai ce abba, zai ce mama. Me yasa baka hada su duk sun zama ɗaya ba? Ba haka ba ne ba? Ai wajen Alhaji na je, ai wajen hajiya na je, a duk haji suka je, me yasa baka mai da su ɗaya ba? Ba haka ba ne ba? Amma wai ba a daidaita. To waye ya ce ma an raba da zaka ce a daidaita? Me aka yi? Gado ne, cikin gado ne waje ɗaya aka ce lizzakari mislu hazzil unsayayn. Wai Allah ya yi laifi. Alqur'ani ne fa, Allah ya raba, Allah ya halicci bayinsa, shi ya ba da arzikin, shi ya kawo mutuwa, shi ya ce ga yadda za a yi. Shi ne ya lizzakari mislu hazzil unsayayn. A cikin rabon gado akwai wajeje da mace za ta ɗauki sama da namiji, akwai wajeje da mace za ta ɗauki sama da namiji. Sa'annan kuma yaro ya zai tambayi manzo Allah, ya Rasulullahi, man abarru, wa zai ma biyayya da nagarta? Yace ummuka. Yace ya manzo Allah, bayan uwata kuma sai wa? Yace ummuka. Sa'annan kuma wa? Yace ummuka. Ma'ana so uku kenan aka ce ma uwarsa biyayya. To wanne ne yafi? Gado so ɗaya ake yi, in mutum ya mutu aka raba gado shikenan an gama, an ba da zakari misal hazil unsayayn. Amma ummuka ummuka ummuka, ma uwar ta san za su rayu shekara 100 sai ya gaishe ta su uku, ya zo ya gaida Alhaji. In ya debo an ya samo sai ya bata su uku to ya ba Alhaji. To ina aka fifita, ina aka yi kuskure a ciki? Babu kuskure a ciki, babu kuskure. Bata ne na shaidan kawai. Kada ka bari zuciyarka ta rayu ta allaka da sufa. Wallahi ranar lahira komen sallah gashi nan Sayyidina Ali ba ka ji ba? Yayi kullun kwana kwana wurdi kwana sallah, ba haka ba ne ba? Kullun azumi, kullun sallah a dare, kuma a tsakanin Makamul Mahmud da Hajar ya je ya mutu a wajen, ma'ana fi aqdasi buqatin kenan ya mutu. Matukan akwai wani abu a cikin zuciyarsa da yake ganin wa'ancan shine daidai, ranar lahira can Allah zai tura shi. Allah ya tsare mana imanin mu. Sai ka koma wajen malam mai lahallari tukuna, sai in ka je gyara imanin sai ka yi ta faman neman tsarewa. Amma wannan imanin da yake in aka tsare maka imanin, wannan imanin haka ai ya shiga wahala kuma. قال أخبرنا محمد بن حميد عن هارون هو ابن المغيرة عن شعيب عن سلمة بن كهيل عن أبي صادق قال قال سلمان، سلمان يتي لو وضع رجل رأسه على الحجر الأسود، da mutum zai je ɗora kansa akan alhajarul aswad. Hal ta'lamuna mal hajarul aswad? Zalika allazi mu'allaqun bil Kaaba. Ai an san alhajarul aswad. Da mutum zai je ɗora kansa a wannan wajen, fasaman nahara, ya azumi da rana, wa qama laila, ya kuma dare kuma sallah, da ba'athahu Allahu yawmal qiyamati ma'a ahwahu. Ranar lahira Allah zai tashe ka ne mai haka ce manzo Allah ce almar'u ma'a man, almar'u ma'a man ahabba. Komen sallan komen ne matukan kana son su, wallahi ranar lahira cikin zumurar cikin su Allah zai tashe ka, Allah ya kiyaye. To sai mu ga kuma riban me ka ci kenan. Sai khasara ko? Allah ya kiyaye mu da khasara. قال أخبرنا محمد بن الصلت قال حدثنا منصور، منصور هو ابن أبي الأسود عن الحارث بن ابن حصيرة أو حصيرة، حصيرة عن أبي صالح الأزدي عن ربيعة بن ناجد قال قال علي، سيدنا علي يجي كونوا في الناس كالنحلة في الطير، كزمو cikin mutane kaman zuma ne a cikin tsuntsaye.
Innahu laysa min at-tayr shay'un illa huwa yastad'ifuha. Duk tsuntsaye suna rena wannan annahal din ne ko? Walau ya'lamu at-tayru ma fi ajwafiha min al-baraka, da tsuntsaye sun san irin albarkan da ke cikin cikin wannan abin nan da suke renawa, lam yaf'alu zalika biha, da ba su rena ta ba. Khalitun nasa bi alsinatikum wa ajsadikum, ku yi mu'amala da mutane da harsunanku da jikinku. Wa zayiluhum bi a'malikum wa qulubikum, ku yi mu'amala da su da mu'amalanku da zukatanku. Fa inna lil mar'i maktasaba wa huwa yawm al-qiyamati ma'a man ahabba. Ai abin da mutum yayi na shi sa'an nan, amma ranar lahira ma'a man ahabba. Kana son turawa, kana son kaza, saboda abubuwan da suke sun yana jirgin sama, duk komai za a yi in suka kera mota su tafi wacce za a kera garinka ko wanda kaza, wannan duk ba damuwa za ka yi kana son wannan, amma zuciyarka ta ta'allaka da su, kana ganin daidai suke, wallahi ranar lahira Allah zai tashe ka a cikin su. Amin. قال أخبرنا الوليد بن شجاع قال حدثني بقية عن الأوزاعي عن الزهري قال نعم وزير العلم الرأي الحسن. Ma dalla da wazirin ilimi, abin da ke taimaka ma waziru kaman yu'inuka, wanda ke taimaka maka. To shikenan sai ya ce me ar-ra'yul hasan, kyakkyawar ra'ayi shine ke taimaka ma ilimi. قال أخبرنا أحمد بن عبد الله قال حدثنا زائدة عن الأعمش عن مسروق قال كفى بالمرء علما أن يخشى الله وكفى بالمرء جهلا أن يعجب بعلمه. كفى بالمرء علما أن يخشى الله. Duk wanda ke tsoron Allah to madalla da ilimin shi. Duk sa'an da mutum kuma ke ji da yu'jabu bi nafsi, yana ji da kanshi, ya ce to jahilci kenan, jahilci kenan. Malamai suka ce rubba ma'siyatin awrasat dhullan wa inkisaran khairun min ta'atin awratha izzan wa istikbaran. An fahimci wannan maganar? Fil hikam al-ata'iyya, rubba ma'siyatin awrasat dhullan wa inkisaran. Da yawa sabo, ɗan ƙaramin sabo da zai sa mutum ya koma ga Allah baki ɗaya, kullum yana jin nadama me yasa yayi wannan ne, ya fi ibadar da za ka yi ta sa maka girman kai da ji da kai. Eh? Me? Matsaloli? Ba me? قال وقال مسروق المرء حقيق أن يكون لهم مجالس يخلو فيها فيذكر ذنوبه فيستغفر الله. Wai dukkan mutum yana buƙata, ya dace abin da ake buƙata gare shi, yana da lokacin da zai zauna yana tunanin laifuffukansa, yana tuba zuwa ga Allah. Ka zauna kana tunanin yau da safe zuwa yamma me na yi, jiya me na yi na bin Allah da sabon Allah, sai ka tuba ka bar wannan, ka tuba ka bar wannan, ka tuba ka bar wannan. Lokaci ya cika ko? Ko da shaura?
Saura minti 5.
Saura minti 5? Mai minti 10?
Minti 5 ne.
اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.